Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce ganin Dr. Z ya shiga state of shock, sai Baby Doctor ta ɗan gyara murya ta ce da mahaifiyar Asma'u, "Mama, daman wata shawara muka zo da ita, wacce in har zaki ba mu haɗin kai, to mun maki alƙawarin taimakon Asma'u, kuma mu raba ta da shi wannan mudan ɗin da ba kya so har abada. Muddin ta hau kan abin da muke son ɗora ta a kai, to ba za ta kuma yarda da mudan ɗin. Da fatan zaki mana kyakkyawar fahimta, mama." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Jin maganganunta cikin hikima sai ya sa mahaifiyar Asma'u amincewa da abin da suka zo da shi, har da dai bata ja ba, but ta sami relief, at least iyarta za ta rabu da wannan gallababben yaron. Sai ta ce, "'Yata, ina jinki, menene kike son ɗora Asma'un a kai?" Daɗi sosai Baby Doctor da ji, don haka sai ta ce, "Kin ga akwai karatun da nake koyarwa a can gidan mai gari, karatun biyu ne, na addini da na zamani, kuma duk yaran gidan har da na makwabtan gidan na halarta karatun, kuma har yanzu ana kan taruwa a gidan. Sai nake ga in har Asma'u za ta na zuwa wannan karatun, to lallai ba za ta na samun lokacin sauraron mudan ba, tunda za ta rinka bitar karatunta. Haka za ta so ta sami kyautar da zana bata kullum. Kenan wannan karatun zai ɗauke mata hankali, tunda kin ga yau da gobe sai Allah, tun ana kiyayewa wata rana wata ran Allah ya kare, wani mummunan abin na iya faruwa tsakaninsu, kuma ba dole ne ta faɗa miki ba. Tunda an gano abin, sai a fara kare shi daga faruwa, ko ba haka ba, mama?" Jinjina kai ta yi cikin gamsuwa, ko ba komai ‘yarta za ta sami ingantacciyar rayuwa, ko da kaɗan ne. Don haka ta ce, "Na yarda ‘yata, shawararki ya ba da ma'ana sosai, kuma na yarda da shi. Ko ta amince ko bata amince ba, dole in nuna mata iko na na uwarta da ta haife ta." Daɗi ne ya kama Bilkisu, don ita ma yanzu ta fara tausayawa Asma'u, duba da yadda take taka tsantsar da rayuwarta. Ba don wautar da ta yi mata yau ba, ba don wautar da ta yi mata yawa ba, to lallai in an natsar da ita za ta yi hankali. Abin ne nata jahilci yayi yawa, ga zaman ƙauye babu wayewar kai, ga taɓara babu kwaɓa, but apart from that, yarinyar za ta shigo da kyau don tana da wayo. Kenan mama, na ji daɗi, kuma zan fi jin daɗi in Asma'u ta amince, wanda na san shi kansa dakta zai yi farin cikin hakan. Ko ba haka ba ne, Dr. Zaid? Ta ida tana juyowa gare shi, sai ta ga kamar baya tare da su. Tun da suka fara maganar, jin su kawai yake, ba wai don yana fahimtar su ba. Don haka ta daɗa ɗaga murya ta ce, "Right?" A firgice ya ce, "Yes." Sai ya kuma cewa, Yes." Abin sai ya bata mamaki, to daman ina hankalin shi ya tafi? Tana nan tana mai yaƙin sanyin idaniyarsa, shi kuma yana wani tunanin. Don haka ta ce da shi, "Are you okay?" Saurin girgiza mata kai yayi kafin ya miƙe tsaye ya ce da ita, "Let's get going. It's getting late." Da mamaki ta tashi tsaye ta ce da shi, "Me kuma ya faru? Ba mu fa gama abin da ya kawo mu ɗin ba, kuma kake cewa mu tafi?" "I said let's go." Ya ida cikin nuna halin ya fara gajiya da conversation ɗin. Ƙara bata ce da shi ba, ta ce da mahaifiyar Asma'u, "To mama, za mu tafi. Zuwa goben ma tana fara iya zuwa karatu. In ya so shi likita sai ya rinƙa rako ta gida. Ba ke da matsalar wannan." Murmushin gamsuwa ta yi kafin ta ce, "Na gode, Allah ya muku albarka, ya kare mana ku. Wannan irin ƙoƙari da kuka mana a wannan ƙauyen ma ni Allah ne kaɗai zai ba ku lada, shi kaɗai zai biya ku." Ɗan takaitaccen murmushi Baby Doctor ta ce, "Mun gode mama, bari mu tafi, dare na yi. To Allah ya kiyaye hanya." Gashi nan ta ƙi fitowa.
Tabbatacciyan wa kunya take ji. Ɗan darawa ta yi ta ce, "Mama, bara mu tafi." Daga haka suka yi sallama. Shi dai bai ce komai ba har suka yi nisa kafin Baby Doctor ta dakata ta ce, "Wait." Sai shi ma ya tsaya ya kalle ta, bai ce komai ba. Gyara tsayuwa ta yi ta fuskance shi ta ce, "Wai tunanin abin da aka sanar da kai kake yi?" Shiru ya yi bai ce mata komai ba. Sai ta ce, "To ai ba abin mamaki ba ne don ka ji cewa tana da saurayi. You should be surprised. You should be surprised. You should be surprised." Ta ci gaba da tafiyarta, sai ya ce da ita cikin sanyin murya, "Dama kin san da labarin ne?" Dakatawa ta yi tana jin wani irin ƙarfi, tana jin wani irin kafi ta ce, tana jin wani iri kafin ta ce, "Yes, I know." Sai ya ji mamaki kafin ya ce, "Tun yaushe?" Kasa ba shi amsa ta yi don ya fara bata tausayi, don kuwa ya zurma a son yarinyar da yawa. Though is something else, not pure love, but kamar yana wahala. Tun ranar da na fara ganinta a wurin outreach ɗin nan. Daga haka ta yi shiru tana sauraron sa, sai dai bai ce komai ba, ya ci gaba da tafiya. Ita ma bin sa ta yi a baya. Bayan dawowarsu gida sun yi abin da ta dace na yau da kullum, wato koyar da karatun da take ma yaran da iyayensu. Ta ba su assignment ɗinsu as usual. Ta kwanta saman ɗayan kujerar falon yayin da Zulfa'u ke zaune a ƙasa tana gyara zogale na dambun da take son yi washe gari da rana. Kasancewar ita ce da girki, jifa-jifa suna hira. Lokaci zuwa lokaci takan tuna scenario ɗin ɗazu sai ta yi dariya ita kaɗai. Countless times Zulfa'u na tambayar ta, amma sai ta ce babu komai. Ƙarshe dai shiga toilet ɗin Zulfa'u ta yi tana danna wa Bahajjatu kira. Ringing biyu ta ɗaga, "Assalamu alaikum bakin ƙauyen koma." Dariya suka saka kafin ta amsa da "Wa alaikum salam matarmu." Dariya suka ƙara sakawa don duk lokacin da za ta yi shu'umancinta to da shirme suke fara gaisawar. "Halan me ya faru ne? Na ga har 10n dare ta yi amma kika danna min kira?" "Ke dai bari, wata labari na kawo miki." Gyara kwanciya Bahajjatu ta yi ta ce, "Haba, da gaske? To faɗa min ina jinki." Sai da Baby Doctor ta dara kafin ta ce, "Halan Baha, wai wace ce budurwar yayanki?" Da mamaki ta ce, "Budurwar yayana? Wanne a ciki?" Cikin gatse ta ce, "Bilal." Doguwar tsaki Baha ta ja ta ce, "Ban son wulaƙanci Bilal. Wani yayan nawa kike nufi?" Ita ma tsakin ta ita ce, "To shikenan, in kin shirya jin ko wane ne sai ki kira ni." Cikin hanzari ta dakatar da ita ta ce, "Tsaya, tsaya, tsaya. Kai Bilal, wai menene na wani ɗaukar zafi? Babban yaya kike nufi?" Scope scope ta yi ta ce, "To in ba shi ba daman tare da wa nake? Goodness, to yi haƙuri. Babban yaya ai bai da budurwa, sai ko in a can ya samo mana new sister in-law." Abin dariya sosai ya ba ma Bilkisu, sai ta ce, "Aiko ya samo muku sabuwar sister in-law Apple." Ta ida tana mai kecewa da dariya. Shiru Bahajjatu ta yi kafin ta ce, "Jokes apart Bilal, da gaske ya samo budurwa? Baha kenan. Na taɓa kawo miki hirar wannan izgilancin yayan na taɓa kawo miki hirar wannan izgilallen yayan naki in banda yau?" Ta ce, "A'a." "To wallahi I'm serious, ya samo wata yarinya kyakkyawa mai kyawun kallo, sai dai ba nutsuwa." Miƙewa ta daga kan gadon ta diro ƙasa ta ce, "Menene? Budurwa a ƙauyen nan? Impossible." Baha kenan. Wallahi da gaske nake. A nan ta kwashe duk abin da yake faruwa tun zuwansu, har ma da tarihin yarinyar ta sanar da ita. Me Baha za ta yi in banda Allah ya raba mana jaha? Sai Nana tashi take yi kamar ba za ta daina ba. Allah ya tsare. Sai kuma ya yi haka. Allah ya tsare. Shi kuma yaya haka yake son tozarta mu, ya daɗe bai yi aure ba, sannan ya ce wannan zai ɗauko, to ba gidan Dr. Mahir ba. Sai dai a can ƙauyen. Ha? To what if in Allah ya yi matarsa ce fa? What can you do? Da sauri ta ce da ita, tofar da yawu tun kafin abin ya zama gaskiya. Suka dara kafin daga bisani ta sallame ta. Ta kira ummanta a waya, bata ɗauka ba, sai ta kashe sannan ta kuma kiranta. "Assalamu alaikum Umma." "Wa alaikum salam baby, ya kike, ya garin?" "Lafiya ƙalau Umma, ya naku?" Sai ta yi shiru alamu tana jin nauyinta. Sai ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Come on Umma, I'm serious, ya London ɗin?" A nan ta sami relief sai ta ce, "Lafiya lau baby, ungo ku gaisa da amminku." Ta miƙa wa Hajiya Madina wayar. Cikin raha ta ce, "Baƙin Yola, ya kuke?" Ita ma da fara'a ta ce, "Lafiya ƙalau Ammi. Ina my boy yake? Ban jin kun kira tare ba. Amma yana ɗakin shi maybe. Ammi, yana ɗakin shi maybe."
Ammi, yana ɗakin shi, maybe yayi barci. Ni ma barcin zan yi. No, I need to speak with him. Akwai muhimman magana da nake son yi da shi. Please call him. Shiru ta yi, ta rasa ta yaya za ta fara kiran shi zuwa ɗakin mace kuma har cikin privacy ɗinta. Sai ta ce, "Ammi, I can't." Cikin damuwa ta ce, "But why, baby? Ko ya ɓata miki rai ne?" She was sounding emotionally already. Don haka cikin sauri ta ce, "No, Ammi." A nan ta sanar da ita dalili. Sai ta ce, "Alright, na fahimta. Yanzu dai zan sanar da ke saƙon. In kun haɗu sai ki sanar da shi." "Ok, Ammi." "Kina ji na? In kun haɗu ki ce da shi na ce amanar nan da na bari mai kar ya yi wasa da ni, ya riƙe da kyau, don in ya bari na san ya yi wasa da amanar, to har abada amanar ta suɓuce mai kenan, kuma ba da wasa nake ba." Cikin ɗimuwa da zancen, then she was very serious while saying it. Sai ta ce, "Ammi, why me? Me yasa ni zan yi conveying mai wannan saƙon?" Dariyar manya ta ce, "Bilkisu, ki sanar da shi. Bilkisu, ki sanar da shi jakada, dan ke kaɗai gare ni a garin nan da zan iya aikawa zuwa wun my boy ba tare da na sami matsala ba. Don haka ki sanar da shi, shi zai gane me nake nufi." Daga haka ta ce, "Alright Ami, zan faɗa mai. Ki gaida mana su Abba." "Za su ji, baby. And don't forget to take care of yourself." Hmm? "Yes, Ami, I will." Suka yi sallama ta kashe wayar tana mamakin wannan saƙon da aka bata. Fitowa ta ga Zulfa'u ta daɗe da yin barci, don haka ita ma ta kwanta ta yi addu'ar barci, ta rufe jikinta sai barci. A fannin sa Asma'u kuwa, ashe laɓe ta yi masu Dr. Z Mahir tana sauraron duk wani kalamansu tana jijjiga kai. Suna tafiya ta fito tsakar gidan da ɗaurin ƙirji, ta saka kuka tana ja kamar jiniya. Mahaifiyarta dai shiru ta mata tana kallon ta, tana jiran ta gama daranta ta kuma asasa mata nata ƙudurin. Don haka ta gama birgimanta tana surutanta. "Ke Asma'u, jinan wallahi wallahi kin ji na rantse miki babu makawa babu kafara sai kin fara halarta karatun nan. Na rantse miki in baki isa na rantse miki baki isa ki take doka ta ba. Ni na haife ki, ba ke kika haife ni ba." Daga nan ta yi shigewarta ta bar ta tsaye tana ta birgima. Washe gari wanda ya kasance Asabar, wuraren ƙarfe 9 na safe suka shirya suka tafi wurin outreach. Sun yi sallama da jama'an gidan sun fito suka shiga taxi. A ciki ta fara sanar da shi saƙon mahaifiyarsa. Kallon ta yayi sai ya mata shiru kawai, ita ma sai bata kuma cewa komai ba har suka iso. Da zuwan su babu bata lokaci suka fara da masu rashin lafiya, suna ba su magunguna har dai ƙarfe 2 ya kai suka rufe season ɗin ranar suka dawo gida. Abin mamaki sai ga Asma'u da mahaifiyarta sun zo, wai an kawo ta koyon karatun. Don haka babu tsangwama bare hantara, Baby Doctor ta yi welcoming ɗinta faram faram. Mahaifiyarta ta tafi ta barta, ita kuma ta zauna nesa da yara. Ba a takura mata ba, ana karatun hankalinta na wani wajen. Sai da aka gama sannan Baby Doctor ta ja ta gefe ta fara mata nasiha. "Asma'u, kina ganin wani zaki cutar in kika ƙi mayar da hankalinki a karatun nan? Babu fa wanda zaki zalunta sama da kanki. Sarai kin san da a ce mu ma irin halinki muke yi, to ba mu isa mu zo nan muna karantar da mutanen garinku akan abin da zai taimake su ba. Babu yanda za a yi mu zo nan mu tsaya har a saurare mu. Kin ga duk hakan ilimin mu ne ya janyo mana haka. Ke ma ba za ki so ganin kanki haka ba, Asma'u." A yanayin yadda ta yi maganar sai ya sa Asma'u ta ji jikinta ya yi sanyi. Daman can tana da hankalinta, kawai dai rashin samun kyakkyawar foundation ne ya sa ta bi ta ɓanɗare. So mana, amma kun ga Mudan baya so, don ya ce 'yan birnin nan cutar da mutane suke yi, kuma karatun boko ai dan a sami abin dogaro ne. Kuma ya ce shi zai tsare min komai, ba sai na yi wani karatun zamani ba. Na je na koyo nasaranci, shi yasa ban yarda da son karatun ba tun farko. Turƙa shi, lallai wannan Mudan ɗin azzalumi ne, wato shi bai yi ba, ita ma kar ta yi. Allah ya raba mu da mugunta, cewar Baby Doctor a zuciyarta. "Amma ke kina son yin karatun?" Dan shiru ta ce, "Aiko ina so Mudan baya so, kuma in kuka tafi ai shi kenan, ba ci gaba zan yi ba. Kin ga ai bai da wani amfani." Ta yi shiru. Daga yadda ta yi maganar mutum zai gane cewa tana da zeal ɗin yin karatun, amma gidadanci na Mudan ya sa take withdrawing.
Asma'u kenan. Ai sai dai in baki ba da haɗin kai ba, amma muddin kika amince, ni na miki alƙawarin saka ki a makarantar birni can cikin Yola, ki yi karatu mai zurfi har inda ranki ke so, don ke ma ki zo nan ki faɗakartar da mutane su samu su ƙaru. Wannan alƙawari ne daga gare ni. Kin yarda? Kamar ba za ta ce komai ba sai ta ce, "Na yarda, amma ina tsoron Mudan kar ya cutar da ku." Dan dariya Baby Doctor ta yi kafin ta ce, "In dai Mudan ne, babu abin da ya isa ya mana, sai dai in Allah ya tsara hakan zai faru. Kar ki ji komai, kawai ki ba mu haɗin kai." Girgiza mata kai ta yi kafin ta ce, "To, na yarda, zan yi karatun." Daɗi ne ya kama Bilkisu, don haka ta ce, "Yauwa 'yar gidan Mudan, to yadda za a yi, ki rinka zuwa kafin lokacin, sai in koyar da ke, in kuma lokacin koyarwar ya kai sai mu yi tare, ko ba haka ba?" Girgiza kai tai tana murmushi. Ita dai ba ta sanar da ita cewa Dr. Z na son ta ba, don kar ta yi amfani da wannan ta ƙi yin karatun, ko ma ta fara jin wani iri. Kuma in har suka bari Mudan ɗin ya san cewa Dr. Z na son ta, to lallai za a yi 'yar ƙaramar yaƙi, su kuwa ba abin da ya kawo su kenan ba. Don haka tsara komai suka yi tun a ranar, har dai aka fara karatun rumi-rumi. Kafin 6:30 na yamma suka dakata a inda Baby Doctor ta kira ta tafi kiran Dr. Z, don shi bai ma san cewa an kawo Asma'un ba. Da ya fito ya ganta sai ya ce, "Ya aka yi? Ba dai kuma aiko ki aka yi ba?" Sai ta ɗan murmusa don ta ga changes a tattare da shi sosai. Zuwan su nan ɗin, a da ba su ga maciji da juna, har ji suke kamar su kashe juna don haushi. But now, just a week plus, wai har suna iya tsayuwa su yi doguwar maganar fahimtar juna. Sai ta ce, "A'a, ba aike na aka yi ba, daman sanyin idaniyarka ce ta zo muka yi karatu. I try to convince her kuma ta amince. She explained everything to him." Murna yayi, at least ko ba komai ta nan zai raba ta da wannan Mudan ɗin. Sai ya saka wa Bilkisu murmushin da ya saka ta ɗauke wuta, dan bai saba ba kuma bai taɓa yi mata ba, hasali ma ba su jituwa. So duk wata murmushin da zai mata na ƙeta ne, ba na tsakani da Allah ba. Amma yau saboda Asma'u har yayi murmushin gaskiya da gaskiya. Lallai yana son yarinyar. Ko da ma mixed feeling ne gare shi akan yarinyar, ba pure love ba, he still feel something special for hiding for her. Don haka ita ma murmushi ta mai ta ce, "Ga ta can, sai ka raka ta gida." Godiya ya mata by saying that. Daga haka ya wuce ta. Tana tsaye tana mamakin halayyarsa ta burgaggen mutum yanzu sanyi, yanzu sanyi, an jima zafi. Girgiza kai ta ta wuce abinta. Ko da ta zo za ta shiga daga cikin sashen Zulfa'u, sai ta gansu suna tafiya. He felt something strange, sai dai ta bar wa kanta ta shige ciki. Abincin dare ta ci, ta yi alwala, ta yi sallah, zama ta yi karatun Kur'ani. Zama ta yi ta karanta Kur'aninta a wayarta. Daga nan ta tayar da sallar isha'i, ta yi azkar kafin ta ɗora da shafa'i da wuturi. Ta yi doguwar addu'o'inta kafin ta kwanta. Sai juyi take yi, ta kasa baccin. Duba time ta yi, ta ga past 9 p.m., sai ta fito waje ta tsaya a tsakar gida tana jiran dawowar shi, dan bai dawo ba, ga abincinsa nan ba a kai mai ba. Zulfa'u kuma ta wuce turakar mai gidan. Haka ta ci gaba da tsayuwa har sai da 9:30 p.m. kafin ta ga shigowar shi. Zai wuce ta kira shi cikin sanyin murya ta ce, "Sai yanzu kake dawowa a cikin daren nan bayan ka san yanayin garin nan?" Dakatawa ya jiyo, a hankali suka haɗa ido, sai ya ga damuwa a cikin idanuwanta. He became confused. Takawa ya zuwa kusa da ita, ya tsaya yana nazarinta na wasu lokuta before he utter a word. "Are you disturbed?" Shiru ta yi kafin ta ce, "I'm not, I'm just concerned." Gaba ɗayan su shiru suka yi kafin daga bisani ya ce da ita, "Go to bed, tomorrow is a new day, akwai ayyuka da yawa a kanmu, good night." Daga haka ya wuce ta, ita kuma ta tsaya a wurin tana tunanin abin da ta yi. Is she scared of Mudan? That his violence might affect Zaid? Dai wani abin ne na da babu mai bata ansa, don haka sai ta wuce zuwa ɗakinta ta kwanta, but still barci bai ɗauke ta ba sai around 12 na dare. Bata ma san.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.